Ba a son dukiya ta rinka tabbata a guri ɗaya kaɗai, wasu tsirarin mutane ne suke arzuta, suke amfana da ita. Dukiya tana albarka ne idan tana shiga ta fita a hannun al'umma musulmi, saboda wani in ta je hannunsa albarka za ta yi, wani in ta je zai share hawayen wasu kan ta wuce, amma an tare ta guri ɗaya to ba za a taɓa ganin alkhairin da ke cikinta ba. Shi yasa arziki ma ba ka iya samun arziki ko kana da kuɗi sai lokacin da ka rabu da kuɗin. Kun fahimta? Yanzu wanda ta cire kuɗi ta gina masallacin nan, da ta ɓoye kuɗin a asusunta za ta samu ladan da take samu yanzu? Ba za ta same shi ba, ba za ta taɓa samu ba. Amma da tana son kuɗin ta rabu da su ta gina ɗakin Allah, yanzu gashi na mutane miliyoyi nawa suke amfana da abin da ake a masallacin. Kaga ta samu arziki bayan dukiya. To da haka akwai masu dukiya da yawa amma masu arziki 'yan kaɗan ne. Waɗanda suke irin wannan aikin da dukiyarsu su ne waɗanda Allah yake son su. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.